Turƙa shi. Shin nawa kika kashe kika yi ankon bikin ƙawarki? Yayin da samari ke ƙorafin yawan kuɗin da suke kashe wa 'yan matansu domin anko, su ma 'yan matan sun fara nuna ƙosawa game da wulaƙancin da suka ce suna fuskanta daga amaren, domin bayan biki ko bangajiya ba su kai a yi musu ba, hasali ma sai dai amaren su daina kula su baki ɗaya. A dalilin hakan ne Shamsiyya Gambo ta ce ita dai anko sai dai na 'yan gidansu ko na yaran gidan masu hannu da shuni, wanda shi ko ba a yi maka sannu ba za a raba wa 'yan matan amarya wani abin arziki da za su rage zafi. To, kun dai ji fa. To a ɓangaren 'yan mazan kuwa, Aminu Tahir cewa ya yi su ma suna fama da wannan ƙalubalen, domin kuwa wasu da suka yi ma hidimar angwancin kan shafe babin su baki ɗaya, musamman in sun san kai ma baka yi auren ba, shi kenan sai a fara yi maka gani-gani ko da ma an haɗu. Wannan al'amari ya sa wasu ke ganin da cewa gwara ma mutum ya saka kayan shi ya je bikin ba tare da ya kashe 'yan kuɗaɗen shi ba wurin anko, bare ma rai ya zo ya ɓaci daga ƙarshe. Yayin da wasu ke cewa in baka yi ankon nan ba fa, wasu ba ma za su baka katin bikin ba. Shin wane mataki ƙawarki da kika yi ankon bikinta da tsada ta ɗauka kanki bayan hidimar auren? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.